A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fassarar mafarki. A yau muna ɗauke da mafarkai guda biyar na bushara wanda suke nuni a bisa samun abin da kake nema, wato Nailul matlubi kenan, wato abin da kake nema zaka samu. Mafarkai ne guda biyar wanda dukkaninsu bushara ake ma, ana lallashin ka, ana kwantar maka da hankali idan kana damuwa ko kana kokwanto kan shin ka samu abin da kake nema ko baka samu ba, kana ta buga addu'a. To wannan mafarkai suna sanar da kai cewar abin da kake nema ɗin ka samu. Kafin nan ina daɗa ba da haƙuri na ɗan wahalar samun waya a wannan kwanakin. Na sha faɗan me muke ciki, amma dai ina ƙoƙari da na sami chance na ɗauka. A dai cigaba da ƙoƙarin lalubata a lokutan da na saka na ce a dinga kira a wannan lokutan, daga 2 na azahar zuwa 4 na la'asar, wannan tsakanin, musamman awar 2:30 zuwa 3:30 ɗin nan, wannan awa ɗayan musamman wannan lokutan. Sannan sai dare kuma ƙarfe 10 na dare zuwa 12 agogon Najeriya, shima musamman 10:30 zuwa 11:30, wannan awa ɗayan. To musamman wannan times ɗin an fi dacewa da samuna. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. To mafarki na farko shine kai mafarki kana roƙon Allah a cikin mafarki da abin da kake buƙatar ka ɗin da kake ta fafutukar ta a fili. To sai kai mafarki a bacci kana ta roƙon Allah wannan abun. Gida ne kake so a fili, kake ta addu'o'inka akan samun gida, kake ta fafutuka, sai kai mafarki a mafarki kana roƙon Allah, gashi kana addu'a kana Allah ya baka gida. To wannan alama ce ƙasaitacciya ta cewa Allah ya karɓi addu'arka, domin nan duniyar mafarki wata duniya ce wadda take wato kaman guri ne da bawa yake samun saƙo daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka wannan saƙo ne na bushara ake maka na cewa addu'arka ta amsu ta samun gida. Mota kake so, a'a fili kake so, a'a jari kake so, sai kai mafarki abin da kake so a fili kake ta roƙon Allah akan shi, kayi mafarki gashi kana roƙon Allah ya baka wannan abun. A'a mace miji take so, Allah ya bata miji nagari, sai tayi mafarki tana wannan addu'ar. Eh, ko kuma kai ne kake neman mace ta gari, to kai ma sai kai mafarki kana wannan addu'ar, to alhamdulillah addu'a ta samu. Wannan yana nuna abin da kake nema zaka samu. Sai na uku, kai mafarki kana ƙiyamul laili. Eh, kai mafarki kana yin ƙiyamul laili, wannan ƙasaitacciyar bishara ce ta cewa zaka sami abin da kake nema. Me yasa? Saboda shi ƙiyamul laili lokaci ne na amsa addu'a. Eh, lokaci ne na amsa addu'a, musamman thuluthul lailil akhir ɗin nan, wato 1/3 na dare na ƙarshe, tun daga irin 3 ɗin nan ko 3:30 zuwa ketowan alfijir. Wannan lokuta ne da Allah Tabaraka wa ta'ala yake yin shela cewa akwai ina mai neman kaza mai, ina mai neman kaza masa, ina mai neman kaza. To sai kai mafarki gashi ka tashi wannan lokaci kana ƙiyamul laili, to wannan ƙasaitacciyar bishara ce da take nuna samun abin nema. Sannan mafarki na uku shine kai mafarki kana yin salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kana yin istighfari, ko kana maimaita faɗin ya rabbi, ya rabbi, ya rabbi, ya rabbi. To wannan ɗayan abu ukun nan, salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, istighfari, faɗin ya rabbi, ya rabbi, wannan dukkaninsu wato alama ce da take nuna samun abin da kake nema kenan. Domin salatu annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya faɗa wanda ya lazimce shi idan tukfa maka wa yughfaru dhanbuka.
Za a ishe maka damuwarka in ka lazumci salati kana yin sa da yawa. Saboda haka to ganin sa a mafarki, to meye damuwarka a lokacin? Abu kaza kake nema shi ya zame maka damuwa, to za a ishe maka. Istighfari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa: man lazimal istighfara ja'ala Allahu lahu min kulli diqin makhrajan wa min kulli hammin farajan wa yarzuqu min haythu la yahtasib, aw kama qala. Wanda duk ya lazumci istighfari, to Allah zai sa masa mafita a dukkan kunci, sannan dukkan damuwa da yake da ita Allah zai yaye mai ita, sannan Allah zai azurta shi ta inda bai tsammata ba. Saboda haka to in kai mafarki kana maimaita istighfari a mafarki, to wannan shi ma yana nuna alama ce da zaka samu abin da kake nema, ko maimaita faɗin ya rabbi ya rabbi, domin da ka ce ya rabbi ya rabbi, akwai mala'ika da zai ce to Ubangiji ya fuskanto ka, ka roƙi abin da kake so. To kaga kenan a samun abin nema ya tabbata cikin wannan mafarki. Sai na huɗu, kai mafarkin masallaci ko Ka'aba ko gurare dai wanda suka shafi addini, al'amakin addiniya, irin su Arfa, irin su Muzdalifa, wato irin gurare dai na addini da guraren ɗaukan harama da hajji ko da umra, irin wannan guraren ka gansu, to duka wannan yana nuni a bisa wato biyan buƙata, wato samun abin da kake nema. Na biyar na ƙarshe shine kaga sabon abu. Kowane abu da zaka gani a mafarki kaga sabo. Kai mafarkin sabon gida, to wannan sun ce alama ce ta samun abin da ake nema. Mafarkin sabon tufafi, suka ce alama ce ta samun abin da ake nema. Mafarkin sabon takalmi alama ce ta samun abin da ake nema. To in aka faɗa haka kenan ka ta faɗa sabo, sabuwar waya alama ce ta samun abin da ake nema. Sabuwar mota alama ce ta samun abin da ake nema, wa ma shabaha zalika, da abin da ya kama da wannan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.